Masu kallon mu, sauna Abubakar Adam Mutuwa, kamar yadda aka sani, ga ni ga Ebola, ga kuma chairman ɗan Liti, wanda dan auren da aka yi ba ku sani ba, laifin chairman ne. Ka san Laifin wato kun dai ji ya ansa cewa laifin chairman ne.
Gaskiya ne. Wannan laifi na.
Doki.
Na'am.
Ga yan kallon ka tukunna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaida yan kallon da ke Najeriya daga wasu ƙasashen duniya. Sunana Abdulrazak Ahmed.
America.
Amma in kiya ana kira na Ebola Doki na dogon wata.
Har na America na gaida.
An na China ma.
To bari chairman, mun ga cewa Doki ya kwan da ana zargin ka zaka wanke kanka, da ana zargin da ce ba ka ɗauki ɓangare ɗaya. Aga garkocin do na yi wannan magana ka ɗago autan Mamman, ka ƙara kama hannu ka jawo Ebola tun ba lafiya, aka ga bayan kwana 2 kwana 3 za ka yi ziyara, har gashi yanzu za ga ma duk inda kuke kuna tare da shi. Ciyaman, ya ake ciki? Menene sirrin?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na
Kamar yadda aka kama garkocin da aka ɗago, aka kama hannun ko a wata mamma aka ɗago. Ebola jinya shi babban jinya ce. Saboda yana buƙatar kuɗi. Dan ci kuɗi. Saboda iyali. Kuma masoyansa da suke ƙasashen duniya. Ya kamata a tana mai in Allah ya da 2017 zai dawo da biyu.
Ebola?
Insha Allah.
2027.
2027.
2027.
Dan Allah zai dawo da Ana gama zaɓe saboda akwai shirye-shiryen da
Ana gama zaɓe kenan shugaban ƙasa ba?
Sabon gwamnati, sabon dambe.
Yawa, sabon dambe. Amma sai ba ana ganin cewa kamar yadda Bagon ɗan Kanawa ya ce ba a tallafa ba, idan ana tallafa wa wannan, a wannan mai sauƙi ne. Amma idan Allah ya yarda, Allah ya kai mu 2007,
17 2027.
To idan Allah ya yarda, dole zai dawo, zai bada abin da ake so. Kuma shi ka san yanzu mutum ne yake da ɗan iyali, ya yi aure, yana da iyali, kaga baya son ba da yawa ake son kuɗi ba, ko ɗan kana aka aiko mashi, alhamdulillah.
A cewa iyali abinci.
Mata ya sara gwargwadon abin da ya saura.
Allah ya maka chairman, mun gode. To ka mu da shi. Ebola, dambe ya zo, ko in ce dambe ya ci yana ta wakana, amma sai ga Ebola a kwance.
Gaskiya ne.
Doki, ya kake ji a yayin da kake ganin ana taɓanna, bayan kuma ka ce ka zara hannun ka bar dambe, kafin a zo kan maganar rashin lafiya, ya kaji?
Eh, gaskiya ni ban ji wani ɓacin rai ba ko kuma babu daɗi, na dai farin ciki kuma na ɗaga hannu na ma Allah godiya. Saboda wannan harkar namu ta dambe, dambe traditional boxer, in za a ce kowane hanya ta fara samun ɗaukaka har duniya ake zuwa a kalla, to gaskiya ni am thank God, zan gode ma Allah. Gaskiya ina da yakinin cewa ma daga kaina ne. Daga kaina ne dan ta shiga YouTube, aka samu ɗaukakan ci gaba, aka fara samun damben gasan mota a duniya ma. Da aka fara samun damben gasan mota a duniya ma ni na ci. To kaga kuwa ba zan ga wani abu da ya biyo baya ba na ci gaba wanda zan ji ban ji daɗi ba gaskiya.
Ka bar dambe da bakin ciki na mutum ɗaya.
To.
Ba san ko ya goge ba, ba hagun Mai Takwasara. Ni da kai ka gaya min cewa akwai wannan zafin wannan abun a lokacin. Da gaske ne ko kuma a'a, wannan baki wato an huce, wannan abu ya wuce?
A kawai ni dai ina da bakin cikin na bar dambe, yana abokin dambe na shine wanda ban taɓa bigewa ba, wanda ya bige ni.
Yawwa, ka ga
Gurma da ko ba haka ba? Amma ga duk wani abokin dambe na a duniya, in dai ya tsaya a gabana ya faɗi, ko waye shi. In dai ya tsaya a gabana ya faɗi. To amma abin da ya sa hankali na bai tashi ba akan wannan bagon mai gidan shi Dogo Mai Takwasara, kisa uku na mai ya mun ɗaya, shi kuma bagon ya mun ɗaya. Kaga in ka aya nasu duka wanwan guda nawa kenan? Biyu ko?
Biyu, eh.
2 plus 3.
Eh, har yanzu suna mun akwai irin su.
Akwai ɗaya a kansu kuma Yawwa, ba su ɗauka ba kuma na tafi da ita.
Da ya kamata ɗauka.
Kaga su ma dole akwai bakin ciki a cikin ransu.
Ana dambe dole akwai ɗan nan da zai kalla ya ciza ya tsace, ina ma ina ma ka ta ganin ɓanna da ake kudawa da kawo lokacin da ka aje dambe, in ma ga waɗanda suke sa'o'inka ko kuma waɗanda suke ƙasa da kai, wani kisa ne wanda aka yi wa kudu Ebola yake jin ya ji cewa kamar ya fizge ya dawo dambe? Wani kisa ne?
Gaskiya ni dai duk abin da ya sa ni na ji kamar in fusge in dawo dan ba kisa ba ne.
Menene?
Abu guda ɗaya ne.
Menene?
Abu shine wanda aka ɗauko a cikin masu lokacin da suke Gurmaɗa ko masu lokacin da suke cikin Jamus, za a ga an ɗauko kiɗan mutum ɗaya wanda yake lokacin zai zo cikin kudu ya ɗaga hannu ya ce ba kowa. Ga kuma 'yan damben namu ma wanda suke ɗan lokaci suna zaune a riga ko kuma ba su tuye ba, ko wai ɗan damba ya kasa zuwa ya tuɓa rigar shi ko ya zuciya ya zo ya hana wannan abun kunya. Ni shine kawai ya ci mun rai.
Wane ne aka ɗago wanda kake ganin cewa wani kitsa ne, wani ne wanda ya zo ya haka? Na san Ramadan yana zuwa ya haka ya ko ba kowa, amma san kila ba ka kawo shi a lissafi ba tukunna.
Ramadan ba zan kawo shi a lissafi ba saboda Ramadan gaskiya yaro na ne. Yawa, yaro na ne.
To mu je a gurma ɗan, wane ne wanda aka ɗauko kitsan da aka ɗauko kaji cewa kai cewa yaya ne?
Kudu za su ba ku kunya.
Eh, to wanda aka ɗauko kiɗan nashi ma na ji ban ji daɗin ba, shi ma in dama abokin dambe na ne ba Mai Takwasara, wani lokaci ne a Kano aka yi wannan. Shi ne kawai.
A dambe ina tambayar ɗan dambe cewa wane ne wanda ba naka ba, wato ba kude ba ne, amma ko kaɗan baka so ka ji an buge shi, baka so ka ji an buge shi a dambe, ko ba kude ba ne ba, ko daga gurma yake ko kuma daga arewa yake, wane ne shi?
Gaskiya ni dai waɗanda suke taka dambe a 'yan dambe wanda ba nawa ba, ba a ɓangare na ba, wanda za a bige shi in ji ban ji daɗi a raina ba.
ko
Gaskiya ni duk duniya mutum biyu aka taɓa yi.
Waye ne?
Daga Shamsu Ɗan Zaki sai Autan Ɗan Bunza. Kuma ga Shamsu Ɗan Zaki abokin dambe na ne, na mai kisa ta kai takwas. Autan Ɗan Bunza kuma ba mu taɓa dambe da shi ba ma, mai gida yake ce mu. Kuma yanayin biyayyen da yake mun da kuma yanayin mu'amalar da ke tsakanina da Shamsu akwai kyakkyawan fahimta, shi yasa in wani abu ya same su na rashin jin daɗi ma yana taɓa.
Gurin ma babu.
Ni gudun ma da kai kowa ya faɗi tashi ba sa yi.
A buge kowa?
Kowa ya Duk wanda aka bige ma ƙasa ta tsage ta rufe shi.
Kowa ya faɗi. Baka damu ba?
Ban damu ba.
A yanzu wa kake ganin a kudu zai ɗauko Ebola? Wanda kake ganin kama kama wanda zai ɗauko ile kama Ebola?
Wanda
Kake ganin cewa Zai ile ba replacement ba, lalle ba ne a maida.
ile nunin zai replacing.
An ce mai maida gwani da bala'i ne. Wanda kake ganin kila ya kamo hanya ina abu kamar Ebola.
To gaskiya ga sunan dai suna da yi suna bugawa.
Waye? Doki da jin tsoro kuma ya faɗa.
Eh, to ka gani gaskiya tsakani da Allah wannan yaro yaro na ne Shaban. Kuma ga zati ne dan ba Allah ya bashi. Eh, gaskiya gyaran shi kaɗan ne. Bai da zaran dambe gaskiya. Amma da Ramadan na da zaran dambe, da Sha'aban yana da zaran dambe. Gaskiya ya wuce da sanin kowa.
Biyayya ta mai yawa kenan kake ce. Ya cika
kawai da zara ba ma wai.
Na gane, eh, ai zaran ai mun san zaran ya ɗauko kawai ya rufe ido ya ci da.
Kaga zaran dambe ko muna mutunci da kai kana abokin dambe da ina son dambe da kai na zo na kama ka ce ba ka zan iya marin ka ma mu rigima dan ai. To shi bai da wannan
Shi ne ce maka ai bai da kawai kawai ce mai yawa.
Kawai ciya mai yawa.
Shaban ka gyara, Adamu ba a kawaici.
Ba kawai ci duk wanda in ka shigo cikin gidan dambe kawai ka zo bakin rai bakin fama ko ba haka ba.
Da ya samu da ya samu Ramadan.
In ka fito Kawai ya buge shi ya ji yaro na ne.
Wani kira zaka ga masu masu tasowa yanzu?
Eh, gaskiya kira da zan yi ga masu dambe masu tasowa yanzu shine ku ringa biyayya kuma ku girmama na gaba da ku, sannan kuma ku riƙe ibada, kuma ku tsaya akan roƙon Allah. Wannan sana'a mugun sana'a, ku tsaya akan roƙon Allah kuma ku bi iyayenku sau da ƙafa, ku kyautata musu, shine kawai.
Muna godiya. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Masu kallon mu, mu kasance da ku a tattauna ta gaba. Bisa da.
Ciao.
Ya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.